Ai ya wuce capacity, ba ma capacity ba, har capacity. Tana baza capacity faka-faka in dai harshen Hausa ne. Da yawa daga cikin kalmomin da ake amfani da su a social media yanzu na batsa ne, na ɓatanci ne, za ka iya cewa na lalata ne ko na iskanci ne, da yawa daga cikinsu. Saboda haka sai suka zama kamar zaurance ne, wato kalma ce za a yi amfani da ita ga muhallinta an santa, amma kuma an canja mata wannan muhallin, an kai ta wani muhalli na daban wanda yake fitar da wata ma'ana ta daban da wanda aka santa, wanda sai waɗanda suka san wannan ma'anar za su yi amfani da ita, za su gane. To kamar yanzu wata kalma da ake cewa ake yawan amfani da ita a social media, capacity. Yana baza capacity, yana da capacity. Me capacity ke nufi? Tana nufin isa, iko, cikowa, daidaito da abin da za ka ɗauka, abin ya zai daidai, daidai ruwa daidai tsaki, capacity abin da ke nufi kenan. To amma yanzu an juya ta ta zamanto wani irin zamananci, sai a ce ya kai, amma yarinya nan tana da capacity, wato tana da kyau ko tana da wani aji ko tana da wani abu. Kaga wannan kalma ce wata aka santa a daidai ruwa daidai tsaki, yanzu kuma ta koma ta canja ta zama wani abu. Saboda su 'yan social media din su suke daɗa ingiza su su shigo cikin lafazuzzukan jama'a, kamar marke batsa ce. To kaga yanzu an shigo da ita ta shiga cikin social media. Kamar zarmalulu shi ma batsa ne. To amma kaga yanzu an fara amfani da ita a matsayin kalmar yau da kullum. To abin da yake damun mutane kenan, wai shin wannan ci gaba ne ko ci baya ne? Ni a guri na ci gaba ne, saboda duk inda za a raya harshe ya zamanto wani abu ya fita sabo ya fito, ci gaba ne. Harshe ba zai zauna a matsayin daɗaɗɗe ko kuma mataccen abu ba. Wasu abubuwa suna tafiya, wasu abubuwa na shigowa. Fitowar sababbin kalmomi ko kuma baƙin kalmomi ko kuma kalmomi da ake ɗauka ake canja musu muhalli a zamanin yanzu abu ne wanda ya nuna ran ita kalmar harshen. Harshe yana da rai, saboda ala kulli halin a kowane nau'i da aka samu na rayuwa, harshe yana aro kalmomi daga wayansu harsunan, ko kuma yana ɗaukan kalmomin da aka san su a juya su, a canja musu ma'ana su zama wani abu sabo. Da yawa daga cikin kalmomin da muka tattaro su wanda ake amfani da su a social media, lillahi wa rasuli na batsa ne. Suna amfani da su ne wajen fitar da wayansu ra'ayyuka marasa daɗi, marasa amfani. To alhamdulillah tsakaninsu suke amfani da su, ba su shigo cikin al'umma ba, ba su shigo cikin jama'a ba. Saboda haka za ka ga cewa in ka je Facebook ko Instagram ko ka je social TikTok, sai ka ga wayan ana amfani da wannan kalmomin ga wayanda suke ƙungiyar ko kuma da wanda suke cikin muhallin abun, su suka san ma'anarsu suke amfani da su. Mu a matsayinmu na manazarta muna tattaro su ne kawai don saboda mu fitar da taswirar su na cewa fa wayannan abubuwan suna faruwa, amma ba su shiga cikin al'umma sun zauna a cikin al'umma sosai ba. Rubuce-rubucen da ake a social media sai ka ce ai ƙarshen zamani ya zo, amma ba wani magana ƙarshen zamani ba ne. Kawai dai an samu yanayi na 'yanci. Da babu 'yanci, babu 'yancin magana. Idan za ka yi magana, in ka je gidan rediyo za su tace abin da za ka faɗa. Idan za ka yi magana a gidan talabijin za a tace abin da za ka faɗa. To amma yanzu social media ta fito, za ka faɗa abin da ka ga dama, ga inda ka ga dama, ga wanda ka ga dama, lokacin da ka ga dama, kuma ba wanda zai hana ka. To wannan ya sa mutane abubuwan da suke zuciyarsu wanda suka ɓoye shi, suke jin kunya su fitar da shi, to yanzu fito da shi suke yi.